Godiya ta tabbata ga Allah wanda yake mai yawan karɓan tuba ga bayin shi masu tuba, mai yawan jin kai ga bayin shi, shine wanda mulki da kuma lamari gaba ɗaya a hannun shi yake, shine mai iko akan komi. Ina shaida ba abin bautawa da gaskiya sai Allah shi kaɗai, bai da abokin tarayya. Ina shaidawa lalle Annabi Muhammad bawan shi ne kuma manzon shi ne, tsira mai yawa da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi da ahalin gidan shi da sahabban shi baki ɗayansu. Bayan wannan, ya ku musulmi, ku ji tsoron Allah mai girma da ɗaukaka. Ku sani cewa wannan khutba ta mu ciko ne ga khutba da muka faro a wancan sati da ya gabata, wanda ta shahi lamarin sadar da zumunta. Mu sani cewa mafi girman yanke zumunta shine ka yanke zumunta tsakaninka da ma'aifanka. Wannan shine mafi girma. Inda za ka yanke zumunta tsakaninka da wani abokin aihuwarka, zunubi ne mai girma, amma ka yanke zumunta tsakaninka da waɗanda suka aihe ka, to wannan zunubin ya fi girma saboda girman haƙƙin su ma'aifa. Sannan duk wanda ya kasance ya fi kusanci da kai wajen zumunta, to yankewar shi ta fi kuma wato yankewar wanda yake nesa da kai. Don haka Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin hadisi yake cewa, ba za ku so in ba ku labarin mafi girman zunubai ba? Ma'ana ya maimaita hasu uku. Sai sahabbai suka ce, eh, muna so ya manzan Allah. Sai ce, na farko shine mafi girman zunubi shine mutum ya yi shirka da Allah, ya haɗa Allah da wani wajen ibada. Na biyu sai ce mutum kuma ya saba ma iyayen shi. Wannan su ne zunubai mafi girma. In ka kalli wannan, ya gwada maka menene ya kai girman zunubi na wanda yake ya saba ma iyayen shi. Yanzu gashi a cikin nan, wannan saba ma iyaye ya biyo bayan wato shirka da Allah. Saboda me? Saboda munin shi. To wannan saba ma iyaye kai tsaye ne ka saba musu ko kuma ba kai tsaye ba? Shin da ya zo cikin hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa, a cikin hadisi yake cewa lalle Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce na daga cikin manyan zunubai shine mutum ya zagi ma'aifan shi. In mutum ya zagi ma'aifan shi, to wannan ya kai matuƙa wajen munana wato rishin biyayya ga iyaye. Sai sahabbai suka yi mamaki, ta ƙaƙa ya Rasulallah mutum zai zagi iyayen shi? Yanzu haka zai taɓa yiwa? Sai suka ci manzo Allah ya ce musu, ƙwarai. Yaya ne to zai faru? Sai manzo Allah ya ce musu, in mutum ya zagi baban wani, shi ma wannan da aka zagi baban nashi, shi ma sai ya zagi baban wanda ya zage shi, ko kuma ya zagi ma'aihiyar wani, shi ma kuma sai ya maida ya zagi ma'aihiyar shi. Kaga sai ya zamanto kenan ya ja ma iyayen shi zagi, bi ma'ana shi ne ya zage su da kanshi. Sahabbai, Allah ya ƙara yarda da su, sai suka yi nuna wannan abu ne har yana yiwuwa haka nan mutum ya zagi ma'aifan shi. Don haka kamar suna ganin kai tsaye mutum ya daga baki ya zagi ma'aifan shi yana yiwuwa. Kaga ko al'amari ne wanda yake mai nisan gaske, wanda duk mutunci da kuma wato hankali lahiyayye ya kore wannan, ba zai taɓa yawan mutum daga baki ya zagi iyayen shi. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya bayyana cewa wannan yana iya kasancewa kai tsaye mutum ya zage su, wato mutum ya aikata babban laifi, ko kuma ya kasance ta hanyar ya jawo musu zagin, ya jawo zagin nasu. Shine kamar yadda muka ji cikin hadisi, mutum ya zagi baban wani ko mamashi, shi ma kuma sai ya maida irin misalin abin da ya mishi, shi ma ya zagi nashi ma'aifa. Kaga ya zama shine sababi na zagin ma'aifan shi. Akwai hadisi da aka samu daga Ali dan Abi Talib, Allah ya kare yarda a gare shi, yake cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya bani labari da wa'insu kalmomi guda huɗu. Wannan kalmomin guda huɗu, ma'ana na nihin jimloli ne guda huɗu. Daga cikinsu sai ce manzo Allah yake cewa Allah ya la'anci, bi ma'ana ya tsine ma wanda ya yanka domin wani Allah. Ma'ana ya yanka wata dabba karama ko babba, amma ba saboda Allah ya yanka ba, zai ya yanka saboda wani aljani, ko ya yanka saboda wani wato kabari, ko ya yanka saboda wani ba Allah ba. To manzo Allah ya ce wannan mutumin Allah ya la'ance shi. Na biyunsu sai ce wanda ya la'anci uwayen shi, ma'ana.
Ma'ana wanda ya zagi iyayen shi, shi ma Allah ya la'ance shi, ma'ana Allah ya tsine mishi albarka. Kaga ko wanda Allah ya tsine ma albarka, babu zancen rayuwa kyakkyawa tare da shi. Shi yasa zagin iyayenka yana jawo maka tsinuwan Allah mai girma da ɗaukaka. Don haka mutum ya yi hankali. Abu na uku sai ce kuma Allah ya la'anci wanda ya ba maɓarnaci mafaka. Mutum ne ya je ya yi ɓanna, ko ya kashe mutane, ko ya kwashe dukiyar mutane, ko ya zalunci mutane, sai ya gudu ana neman shi, sai ka ba shi wuri, sai ya koma wajenka ya je ya laɓe, ka ba shi maɓoya. To kai ma kana cikin la'antan Allah. Saboda ka'ida manzon Allah ya ce ka taimaki ɗan uwanka azzalimi ko wanda aka zalunta. Kenan azzalimi ka hana shi zalunci, wanda aka zalunta ka amso mishi haƙƙin shi. To don haka wannan yayi zalunci, taimakon da zaka mishi shine ka hana shi zalunci. Na daga cikin hana shi shine abu hanyar da za a kama shi a mai hukuncin da ya dace da shi, dan me? Dan gobe ya shiga taitayin shi, ba zai sakewa ba. To kai sai ka bashi mafaka, sai ya komo wajenka, sai ka ɓoye shi, to kana cikin tsinuwan Allah mai girma da ɗaukaka. Mutum na huɗu shine manzo Allah yake cewa Allah ya tsine ma wanda ya canza iyaka ta ƙasa. Iyakar ƙasa ko dai gona ce, sai ka canza ka ƙara makanka, ka gusa iyakai, ko gida ne sai ka bige ka ƙara gaba, ka ɗebo ko dai cikin gidan wani ko ka ɗebo cikin titi, ka maida shi ya zamo naka, duk ya shiga cikin taghayyur manar al-ard, canza wato iyaka ta ƙasa. Domin wannan in hanya ce ma kaɗi ba kace ai ba gidan kowa ne ba, hanya ce, to ai hanya wato suna cikin abun amfani na ba gaba ɗayan al'umma. In ka matse ta to ka cuta ma mutane, don haka kana cikin wannan tsinuwa ta Allah. Haka in gidan wani ne ka ɗiba ka ƙara cikin naka, in gona wani ce ka gusa iyaka ka ƙara cikin naka, ka shiga cikin tsinuwan Allah. Shi ya samu kula wannan canza iyaka kaɗai, ka canza iyaka ka ƙara, zai yi wanda ka ƙara bai huce wani centimeter 10 ko 20 wanda ka ƙara, aka ce Allah ya tsine ma. To ina ga wanda ya canye gidan gaba ɗaya na wani, wani gaba ɗaya karen zai canya na mutane, wani gidan gaba ɗaya zai cinyewa, wani ma ilulluka zai canyewa. To ashe in akwai abin da yake sama ga tsinuwa, to wannan mutumin ya faɗa cikin shi. Shi yasa mu yi hankali daga wato cin haƙƙoƙin mutane wajen canza musu iyaka ta gida ko ta gona. Wannan hadisi ne ingantacce, Imam Muslim ya rawaito shi. Shi yasa mu sani, ya kai bawan Allah ko ya ku bayan Allah wanda kuka imani da Allah da manzon Allah, kowa cikin mu ya tsaya ya diba cikin halin da yake ciki. Ka tsaya ka diba, mu tsaya mu diba, kowa ya diba yaya halinku yake a cikin lamarin 'yan uwanku makusantanku game da zumunci, sada musu zumunci. Kun tsaya kuka aikata abin da ya wajiba a gare ku akan 'yan uwanku wanda suke na zumunta, kun sada musu zumunta. Wajen magana kun riƙa sassabta musu magana mai laushi 'yan uwanku, kun zamanto kuna sakan musu huska in kuka game da 'yan uwanku, kuna sakan musu huska. Duk wannan yana cikin sada zumunci. Ka game da ɗan uwanka wanda kuke da zumunta, ka sakan mai huska, ka mai magana mai laushi, yana cikin sada zumunci. In ka game da shi ka buɗa mashi zuciyarka ba tare da ka kulle shi ga wani abu ba, yana cikin sada zumunci. Mun yi wannan, kun zamanto kuna aikata abin da ya wajaba a gare ku na nuna ƙauna ga 'yan uwanku da mutunta su da darjanta su. Shin muna ma 'yan uwanmu irin wannan, muna mutunta su, muna darjanta su? Yana cikin sada zumunta. Mun riƙa zuwa muna ziyartar su in suna lafiya lau, ba sai mutum bai da lafiya ba, in yana lafiya ka ziyarce shi. Wannan ziyaran ana ce mata ziyara ce ta tawaddud, neman ƙara ƙauna da soyayya. Muna ma 'yan uwanmu irin wannan ziyara, muna musu ziyara lokacin da suka shiga hali na rashin lafiya, don mu tambayi halin da suke ciki, mai musu addu'a Allah ya ba su lafiya. Muna musu wannan. Za ka samu bayan Allah musulmi, 'yan uwa da 'yan uwa, sai a kwashe shekaru wani bai sallama gidan wani ya ce na zo in ganka saboda ɗan uwana ne kai, ko na zo in ganki saboda 'yar uwata ce ki. Sai a kwashe shekaru ko watanni ba ruwan mutum ya shiga ya ga da 'yan uwan shi, ya ga halin da suke ciki, ko su yi rashin lahiya ba abin da ya dame shi ya san halin da suke ciki. Wannan dai yana cikin yanke zumunta, kuma yana cikin abin da zai jawo mutum hushin Allah wato a wannan rayuwa da yake ciki. Sannan ɗan yan uwanka wanda suke wato kuke da zumunci, kun riƙa ba su abin da ya wajaba ku ba su na ciyar da su in suna buƙatar ciyarwa, na liƙe musu buƙatunsu wanda suke da shi.
Ka tsaya ka diba akan 'yan uwanka wanda suke makusantanka mabukata, kana iya kana wato biya musu bukatunsu bakin gwargwado, bakin iyawarka. Wannan mu tsaya mu riƙa lissafi da irin wannan abin da ya wajaba akan mu mun musu, domin daga cikin mutane akwai wanda baya diba hatta iyayen shi ma in ya tashi kallon su bai musu kallo na darjantawa da mutuntawa, tare da cewa su suka aihe shi, su ne suka rene shi, su suka yi sababin zawar shi wannan duniya. Amma da zai kalle su zai riƙa musu kallo irin nami na reni, kallo irin na izgili, kallo irin na maida cewa su ba kowa ne ba, ko dai saboda shi Allah ya bashi abin hannun shi, su kuma iyayen talaka ne, ko Allah ya bashi wani ilimi yana ganin su jahilai ne sai yake musu irin wannan kallo, ko Allah ya bashi wani matsayi yana ganin su talakawa ne shi kuma matsayi ne, ko Allah Maɗaukaki ya bashi dai wani abu da yake ganin wato shi ya kai wani matuƙa, yana ganin shi ba ɗaya ba ne shi da su, sai ya riƙa musu kallon ba su waye ba, ko kallon ƙauyawa ne su, ko kallon gidazawa ne su, yana rena su. Za ka gama wani saboda aibi sai ka samu yadda yake darjanta matar shi, yana kulawa da ita, yana mutunta ta, amma sai ka tarma kuma yana wulaƙanta uwar shi da ta aihe shi. Wani sai ka samu yana kawo abokin shi kusa da shi, duk wata shawara tashi muhimmiya abokin shi yake ma, amma ya mai da baban shi kawai ɗaya ba ruwan shi, ya nisantar da shi, bayan shawara da shi, bai zama inda yake, bai kulawa da shi, amma abokin shi ne ke kusa da shi. Wannan yana cikin yanke zumunta, mu kula da wannan. Wani za ka gani inda zai zo wurin ma'aifan shi ya zamana tare da su, sai ka ga ɗan zaman da zai tare da su kamar yana zama na bisa wuta ne, ɗan lokaci kaɗan ya tashi ya ba su wuri. Yana ganin nauyin wannan zaman da yake tare da su kamar an mace mishi wuri, yana ganin ya daɗe a tare da su. Wannan duk yana gwada rishin mutuntawa da rishin darajantawa. Ɗan lokacin da zai zama 'yan mintuna tare da ma'aihin shi sai ya ɗaukai kamar ya yi awa ɗaya ko awanni da yawa tare da su. Don haka bai cakuɗuwa, bai zamantakewa tare da iyayen shi sai ɗan lokaci kaɗan, kuma sannan yana ganin nauyin wannan abin da yake yi, yana ganin kamar ya ba da haƙoƙi. Don haka baya ba su wani sirrin shi wanda ya shahe shi, matsayinsu na ma'aifan shi bai ba su wannan. Haka wani al'amarin shi wanda yake mai mahimmanci bai dame su, ba ya sanar da su, bai dame su ba. Wannan duk yana cikin abin da bai dace matsayinka na ɗa ka yi ma iyayenka ba. Sai ka samu matsayin shi na ɗa ya haramta ma kanshi jin daɗin kyautata ma iyaye da kuma samun ƙarshe kyakkyawa abin yabo idan mutum ya mutunta iyayen shi. Don haka za ka samu cikin mutane ma akwai wanda bai diban 'yan uwan nashi, ba iyayen ba kaɗai, 'yan uwan shi ma makusanta bai kallon su kallo na cewa wannan makusanci ne da makusanci, ma'ana wannan ɗan uwa ne da ɗan uwa, bai musu wannan kallo, bai musu mu'amala irin mu'amala da ta dace da 'yan uwa. Za ka same su in ma a wani wuri yake suka tardo shi sai ka ga ya tsabbatar da su can ƙauye ɗaya, wai ma kumiya yake ji a ce wannan ɗan uwan shi ne. Saboda mi? Saboda yana ga shi yana tare da manyan mutane, yana sanye da tuwahi kyawawa, su ko 'yan uwan nashi suna ƙazan ƙazan. Wato sai ya ga cewa bai ba ya son ma a raba shi jikinsu a ce wannan 'yan uwan shi ne. Kaga wannan dai yana cikin munana wato sadar da zumunta wanda bai dace ba. Sai ka samu ɗan abu kaɗan in ya taso tsakanin shi da 'yan uwan shi ba ragowa, sai ka sami shi yana rikici da su, yana hayaniya da su, zai muka iya adawa da su da ƙiyayya cikin abin da bai taka kara bale ya karya ba, ɗan abu bai kai kawo ba, amma sai shiga adawa da ƙiyayya da 'yan uwan shi. Haka kuma bai tsayawa ya ba da abin da yake wajibi na sadan musu da zumunta, ko ɓangaren magana ko ɓangaren abin da ya shahi aiki, ban ruwan shi. Inda da magana kana iya sada zumunta, ka gaida mutum, ka tambayi halin da yake ciki, ka binciki yaya yake matsayin shi, duk wani na cikin sada zumunta. A aikace ka ɗauki ƙafa ka kashe, ka ga haka, diba halin shi, ka diba halin iyalin shi, duk yana cikin sada zumunta. To sai ka samu wani gaba ɗaya ba ruwan shi da dangin shi a wannan. Wani ma kuma inda ya shahi babban abu sada zumunta da dukiya, sai ka samu ba ruwan shi. Sai ka samu gashi Allah ya hore mashi yana da hali, amma ƴan uwan shi suna cikin tsananin buƙata, ba abin da ya dame shi. Don haka ba ya tsayawa ya sadar da wannan zumuntar tasu, wanda tana iya kasancewa ciyar da ƴan uwanka, ka ciyar da su, ka shayar da su, ka tufatar da su, in dai saboda sun gajiya ne ba su da shi, ba su iya aiki, ba su da iko akan su ciyar da kansu, To wannan malamai suke cewa wajibi ne kai, ba wai alhurma ce ba, ba in ka ga dama ne ba, cilas ne a kanka, wajibinka ne ka ciyar da su. Ba su iya aiki, ba su da hanyar da za su iya wani aiki kuma, amma suna da buƙatar ciyarwa, to wannan wajibi ne ka ciyar da su. To sai ka samu da yawa daga cikinmu haka halinsu yake, ba ruwansu da 'yan uwansu. Don haka 'yan kaɗan ne masu kula da irin wannan. Shi yasa malamai suke cewa duk wanda ya zamanto mutum ne mai hali, 'yan uwan shi kuma mabukata ne, ba su iya aiki, to ya ciyar da su ya zama wajibi. Wato ya ciyar da su wannan ya zama wajibi. Suka kafa dalili da ayar da Allah maɗaukake ke cewa wa alal warithi mithlu zalik, ai ma'ana misalin abin da yake kan ma'aihi na ciyarwa, to wanda ke cin gadonka shi ma yana da wannan haƙƙin a kanka. Ma'ana yadda ka san wajibi ne ma'aihi ya ciyar da wanda ya haifa ya shayar da shi, to haka nan wanda yake ɗan uwanka da za ka mutuwa zai ci gadonka, ko kai shi za zai mutuwa za ka ci gadon shi, to sai zama yanzu ba ya da, to ka ciyar da shi ya zama wajibi. Shi yasa duk wanda ya rowa da abin da ya wajaba ya yi bai yi ba, ya yi rowa da shi, wannan tabbas zai yi nadama ranar alkiyama. Sawa'un wannan ɗan uwan naka da ya kamata ka ciyar da shi ba ka ciyar da shi ba, nema yayi ka hana mishi, ko kuwa a shiru yayi ya kame bai ce komi ba, baka bashi ba, to za ka yi nadama ranar alkiyama. Malamai suna cewa ba ma wannan ba, tun ga duniya lokacin da aka zo ɗiban ranka za ka yi nadama. Nadamar da za ka yi, duk wani yanayi da ya kamata a ce ka sa dukiya ka isawa, ciyar da 'yan uwanka ne, ciyar da iyayenka ne, ciyar da addininka ne gaba, sai kai kiya, ga abin ga hali ka kiya, to za ka zo lokacin da aka zo ɗaukar ranka sai ka riƙa burin ina ma a jinkirta ma, a baka ƙarin shekaru nan gaba sai ka gyara. Kowa sai ya yi, duk wanda ya wannan yanayin to sai ya yi wannan gurin. Shine zai ce rabbi laula akhartani ila ajalin qarib fa asaddaqa wa akun minas salihin. Abin da ya cancanta ka yi na kyautatawa da sadaka da alheri, ka ƙi da dukiyarka, sai mutuwa ta zo za ka riƙa burin ina ma a jinkirta ma, a ƙara ma 'yan shekaru, wa'inda ya cancanta ka ciyar ba ka ciyar da su ba, yanzu ka gyara ka ciyar da su. A jinkirta ma inda ya kamata ka sa dukiyarka wajen ɓangaren alheri ba ka sa ba, ina ma a jinkirta ma ka sanya dukiya. Haka mutum zai riƙa wannan burin, amma kuma babu lokaci. Don haka Allah Maɗaukaki ya ce idan ajalin mutum ya zo ba a jinkirta mai, lokacin yana zawa shi kenan. Shi yasa lokacin mutum ya yi wannan gurin amma bai samun abin da yake buƙata. Shi yasa ya ku musulmi mu kula, mu sadar da zumunta wadda take tsakaninmu da danginmu, mu kiyayi yanke zumunta. Kamar yadda muka ji, yanke zumunta abu ne wanda yake jawo mutum tsananin musiba a wannan rayuwa tashi, kuma gobe alkiyama ya shiga cikin azaba. Duk ko da wani lokaci in kana son ka sada zumunta, ko kuma ranka ke baka ka yanke zumunta tsakaninka da danginka, abin da ake so ka riƙa kawowa a cikin ranka, ka riƙa halarto abin da Allah ya tanada ma wanda suke sada zumunta na sakamakon lada mai yawa. Rika tuno wannan, wannan zai baka ƙarfin gwiwa sai ka kana sada zumuntan. Ko da shaidan ya maka ra'ayin cewa wani ɗan uwanka nan ya rena ka, kar ka je wurin shi, ya rena ka, a'a, sai ka ƙaryata shi, sai ka kawo cewa ai in na ziyarce shi Allah zai bani lada, to sai ka shi. In kuma kana son ka ƙara jin ƙarfin gwiwa, ka tahi ne wato ka je ka sada zumunta ga 'yan uwanka, wato sai in kana halarto wannan to sai ya ƙara maka ƙarfin gwiwa. Haka kuma ka riƙa tuno irin azaba mai girman gaske ga wanda yake sada zumunta, yake kin sada zumunta, mai yanke ta. Kaga kenan duk lokacin da kake son ka yanke zumunta, in ka tuno akwai azaba mai girma a wajen Allah mai girma ɗaukaka, to wannan sai ya sa ka riƙa kaucewa, ba za ka yanke wannan zumunta ba. Shi yasa ‘yan uwa musulmi mu kasance cikin bayin Allah masu sada zumuncinmu tsakaninmu da danginmu, sada zumunci ta kowane ɓangare, ɓangaren magana ne, ɓangaren girmamawa da darjantawa da gaisuwa da ziyarta da ba da abin hannu da ciyarwa da shayarwa da ba da wurin zama, duk wannan yana cikin sada zumunta. Mu zamanto muna yi ma 'yan uwanmu. Allah mai girma da ɗaukaka shi zai ba mu tarin lada mai yawa, amma mu kiyayi yankewa. Muna fatan Allah Maɗaukaki ya samu cikin bayin shi masu sada zumunta, kuma muna roƙon Allah ya tsare mu daga cikin wanda suke yanke zumunta. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal-afafa wal-ghina.
اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم إنا نسألك إيمانا كاملا ونية خالصة ويقينا صادقا وعزيمة راشدة، ونسألك يا ربنا قلبا خاشعا ولسانا ذاكرا وعملا متقبلا يا رب العالمين. اللهم حبب الإيمان إلينا وزينه في قلوبنا، وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان، واجعلنا من الراشدين يا رب العالمين، واجعلنا من الراشدين يا رب العالمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الدين، وانصر عبادك الموحدين برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم اغفر لنا ما قدمنا وما أخرنا وما أسررنا وما أعلنا وما أنت أعلم به منا، أنت المقدم وأنت المؤخر وأنت على كل شيء قدير. اللهم أمن أوطاننا وأوطان المسلمين جميعا يا رب العالمين. اللهم اجعل هذا البلد آمنا وسائر بلاد المسلمين يا رب العالمين. اللهم اغفر لنا ولآبائنا وأمهاتنا وإخواننا وأخواتنا وأصدقائنا وأحبائنا ولمن كان له حق علينا ولمن أوصانا بالدعاء. اللهم أن تجمعنا وإياهم في مستقر رحمتك في يوم لا ظل إلا ظلك يا كريم. سبحان ربنا رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.